Gwamnan Kaduna Uba Sani ya ba masu zanga-zangar tsadar rayuwa nan da aka saki kyautar manyan wayoyi da kuɗi kimanin naira 100,000. Ya kuma yi alkawarin cewa mutum 39 'yan jihar da aka saki zai ba su horo domin sake musu tunani tare da ba su jari idan sun kammala. Sakataren gwamnatin jihar Abdulkadir Meyere da ya bayyana haka ya ce an bayar da umarnin karɓar takardun matasan da suka kammala karatu a cikinsu. Gwamnan ya alkawarin bayar da jari ga wasunsu domin fara sana'a, yayin da za a koya wasu sana'o'i, wasu kuma gwamnati za ta ɗauke su aiki. Gwamnatin Kano ta fara tantance 'yan ƙasashen waje mazauna jihar domin rigista da irin kasuwancin da suke yi. An fara rijistar ne daga Kantin Kwari domin tattara bayanai waɗanda ke zaune a jihar da sanin hakikanin kasuwancin da suke yi. 'Yan ƙasar China da India sun je wajen rijistar domin tantance su, inda suka kai fasfot da sauran takardu. Sannan wasu sun zo da abokanan hulɗar kasuwancin su 'yan jihar Kano domin tsaya da su. Barista Tijjani Ahmad Falgore, wanda jami'i ne da ma'aikatar ciniki da masana'antu, wadda kuma ke cikin kwamitin rajistar, ya ce wasu 'yan ƙasashen waje na zaune a nan Kano ba tare da biyan haraji ba. Ya ce manufar kwamitin shine tantance daɗewa waɗanda 'yan ƙasashen waje kimanin 6,000 da irin kasuwancin da suke a Kano. An fara kwamitin ne ƙarƙashin wani tsohon jami'in shige da fice, Alhaji Lawal Isa Kibiya. Sojoji da 'yan sanda sun shiga na sintiri a Maputo, babban birnin ƙasar Mozambique, yau Alhamis gabanin zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da 'yan adawa suke yi na ƙin amincewa da sakamakon. Cin ya yi matuƙar girgiza ƙasar tun bayan da jami'an Frelimo ta shafe shekara 50 tana mulki ta samu nasarar zaɓe. Birnin mai fiye da mutane miliyan 1 ya kasance shiru da safe sakamakon rufe shaguna da makarantu da jami'ai suka yi, bayan da gwamnan masu zanga-zanga suka taru a ɗaya daga cikin manyan titunan birnin. Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa da kashi 71 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa, kamar yadda hukumar zaɓe ta tabbatar, inda babban abokin hamayyar Sabe Venancio Mondlane ya zo na biyu da kashi 20. Mondlane, wanda ke da goyon bayan jam'iyyar Podemos, da ya ce sakamakon na ƙarya ne, ya kuma ce za su sake ɗauka ƙara, inda suke gabatar da zanga-zanga a wannan lokaci. Akalla masu zanga-zanga 18 ne aka kashe a rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta cikin gida, Center for Democracy and Human Rights, ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 24. A wani mataki mai ban mamaki, shugaban Jamus Olaf Scholz ya kori ministan kuɗi Christian Lindner, al'amarin da ya tilasta jam'iyyar Free Democratic Party barin gwamnatin haɗaka da Greens ta kasance abokiyar tarayyar gwamnatin. Jamus ta shiga wani lokaci na rashin tabbas a fagen siyasa, inda bayan gwamnatin haɗakar ta jam'iyyu uku ta wargatse a ranar da Donald Trump ya samu nasarar zaɓe a Amurka. Shugaba Scholz da ya yi shelar gudanar da amincewar zaɓe a watan Janairu, wanda zaɓen gaggawa zai iya biyo baya a watan Maris, zai nemi sake ba takwarorinsa na Turai tabbaci a wani taro a birnin Budapest. A ranar Laraba ne Scholz ya ce zai yi bikon shugaban 'yan adawa masu ra'ayin riƙau Friedrich Merz da ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a domin samun goyon baya akan muhimman ƙudurorin da suka shafi tattalin arziki da tsaro. Shugaban ya ce zai nemi a yi zaɓen amincewa da gwamnatin nan da 15 ga watan Janairu domin 'yan majalisa su yanke shawarar zaɓen gaggawa wanda za a iya yi a watanni 6 kafin watan Satumba. Wakilin Borno ta Kudu a Majalisar Dattijai Ali Ndume ya ce ya kamata gwamnati ta fara sauƙaƙa rayuwa al'umma kafin ta nemi ƙara musu haraji. Da yake tsokaci kan shirin ƙarin harajin da ake yi, Sanata Ndume ya ce ana buƙatar a kula da walwalar al'umma kafin a ƙara musu nauyin abin da suke biya. Yana ganin ƙarin harajin a yanzu zai sa mutane cikin matsananciyar damuwa, musamman waɗanda ke fama da halin kunci da talauci a ƙasar nan. Ali Ndume ya ƙara da cewa yana da muhimmanci a tallafa mutane yadda za su samu cikakkiyar damar gudanar da ayyukansu tare da rufin asiri kafin a sanya musu wani sabon nauyi. Gwamnatin Bauchi dai ƙarƙashin Bala Muhammad ya ce duk wani yunkurin tabbatar da ƙudurin yi wa doka haraji gyaran fuska tamkar ƙara jefa yankin arewa cikin talauci ne. A wata hira da manema labarai, Sanata Bala Muhammad ya ce kamata ya yi a tattara tsara harajin yadda ba zai tauye wani ɓangare ba. Ya kara cewa matuƙar gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya kamata ba, za su haɗa kai da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da ganin ƙudurin gyaran dokar bai kai ga ci ba. Gwamnatin tarayya dai ta ce an ƙirƙiri sabuwar manufar harajin ne da nufin yi masa garan bawul yadda za a kawar da dukkan wata gaba da ba a taɓa amfani da ita ba a ƙasar nan.